Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 59.
Ko mintuna 4 cikakke bai rufa ba, ya ƙarasa falon. Waje ya nema ya zauna, suka sake gaisa ba tare da ɓata lokaci ba, Dad ya faɗa masa saƙon Grandpa. Shi Abba har ƙasan zuciyarsa ya ma manta da wata halitta wai ita Ummi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, ya koma ya kwanta da kansa a jikin saman kujera ba tare da ya ce da su komai ba. Da in ya ce wa Dad zai iya yin abin da Grandpa ya ce a yanzu, to gaskiya ƙarya yake. Sai dai maybe ko nan gaba. Mom ce ta katse mishi tunanin shi ta hanyar cewa, "Abba, ina mai baka haƙuri game da kuskuren da muka aikata maka. Bisa ga biye wa son zuciyoyinmu. Ka yafe mana dan Allah." Ce sai a lokacin ma ya gane ita ce a wajen. Sai kawai ya miƙe ya ce wa su Dad, "Bari in je. Ina so in je in sha magani in ɗan kwanta, kaina yana min ciwo. Sai da safe." Daga nan kawai ya nufi hanyar fita. Inda a ce Mom ta san tanzura shi ɗin da maganar ta yi, da ba za ta soma ba. Kawai wani sabon haushi ne ya sake lulluɓe shi. Hudan ta kai shekarun da zai iya aurar da ita, amma a dalilinsa yana jin kamar bai yi abin da ya kyautu ba akan abin da ya san shine farin cikinta. Ya kamata a ce yana taya ta murna, yana supporting ɗinta 100%. Amma saboda su, gashi har yana son ya aikata abin da za a ga yayi wauta, kuma ya san in ba da kyar ba, sai yaya za su iya jin haushinsa, wanda hakan abu ne da bai taɓa faruwa ba. Dadi yana shirin yin magana, da sauri Dad ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga mishi hannu. Har Abba ya fice babu wanda ya ce komai. Yana fita shi ma Dad ɗin ya miƙe, ya yi masa sallama ya fice. Miƙewa Dadi ya daga inda yake ya koma ƙasa wajen Mom. Dan kafin ya ce wani abu, ta faɗa jikin shi ta fashe da kuka tana roƙon shi akan ya haƙuri shi da ‘'yan uwan shi. Insha Allah ba za ta sake ba, sharrin shaiɗan ne. Da haka kar ya dinga kallonta da abin, ya taimaka mata ya goge komai a ransa. Lallashinta ya shiga yi tare da rungumarta yana jin tausayinta na sake shiga zuciyarsa. Da kira ya samu ta yi shiru, daga nan ya ce ta zo ta je ta yi wanka ta huta. Dan da gani tana buƙatar ta tsaftace jikinta da kuma hutu ba na wasa ba. Hatta kujerun personal falo ɗinta na can sama sabbi ne dal Dadi ya saka mata. Bedroom ma ya saka mata sababbin furnitures dodon ya rage mata zafi. Har ƙasa ko ta durƙusa ta kama ƙafafunsa ta yi masa godiya, sannan ta sake ba shi haƙuri. Shi kam Dadi tausayinta kawai yake ji. Ya ga ta yi wani irin sanyi ta koma kalar tausayi, sai wani nan nan yake yi da ita. Ko da Awal ya dawo, bai san da labarin dawowarta ba. Gashi kuma ran shi a mugun ɓace yake, ga gajiya. Don haka tare da ɓangaren sa ya nufa, ya yi wanka, ya yi sallah, ya bi lafiyar gado. Da kyar sai da ya yi da gaske tukunna hoton Sakina da Ashraf ya bar idanunsa, sannan ya samu bacci ya ɗauke shi. Awal na aje Arshad shi ma ya shiga gida. A mugun gajiya yake, da haka tun a hanyar shiga gida ya zare su ɗinsa ya riƙe ta a hannu, kafin ya fara ƙoƙarin zare necktie ɗin. Kana ganin shi ka san bacci kawai yake buƙata. Ko kallon cikin falon bai ba ya nufi sama. Ango, ya ji muryar Mami. Da sauri ya ɗago yana kallon saitin inda ya ji muryar tata. Ai kuwa ita ɗin ce, ya faɗa hakan a ran shi. Da murna ya ƙarasa inda take zaune ita da Aima. Ya takan ko wanka ma bata samu ta yi ba, tana nan a yadda ta fito a sel. Yo ina za ta yi wanka? Ko sama bata samu ta hau ba, tunda Aima ta faɗa mata mummunan labari take zaune take jiran dawowar Arshad. Runguma ta yi kafin ya ɗago ya kissing ɗin goshinta. Tukunna ya ce, "Welcome home, Mami, we miss you." Murmushin takaici ta kafin ta miƙe tsaye. Cikin tsananin ɓacin rai ta ce, "Ba kai missing ɗina ba, Arshad. Da ka yi missing ɗina, to da ba za ka yi min yaji ka daina zuwa inda nake ba." Kamar zai yi kuka ce, "Mami, ba na son ganin ɓacin ranki. Abin da kike so in yi ne ba zan iya ba, ki yi haƙuri please." Cikin katse shi ta ce, "Ka san cewa Aslam baya yin kwana 3 bai leƙo mu ba? Haka Awal shi ma. Dadi kuwa kullum sai ya kira waya an haɗa shi da Adama. Ummi kan dama kowa ya san mijinta ba zuwa yake yi ba, tunda shi ne ya kulle mu. Kaifa, Arshad, da kai da ubanka laifin me muka yi muku a rayuwa? Anya ne na haife ka kuwa, Arshad?" Da sauri ya matsa inda take, idanuwan shi har sun cicciko kamar zai yi kuka. Ya ɗora hannunsa ya rufe mata baki kafin ya ce, "Mami, please."
Bai ƙarasa ba ta bige hannunsa cikin tsananin ɓacin rai, ta ce, "Kar ka yi min please, ba na son ji. Ko riga kun nuna min matsayina da kai da ubanka. Na ji na gani kuma na fahimta. Akwai lokacin da na ware muku kai da shi zan waiwaye ku, amma ba yanzu ba. Don wallahi sai kun san kun wulaƙanta ni. Haƙuri na ya ƙare a cikin gidan nan. Amma yanzu akwai boss ɗin da ya kamata mu fara kashewa, ni da kai a yau kafin komai." Bata jira jin me zai ce ba ta ci gaba. "Na ji labarin za ka yi aure. Jibi ko? To wallahi barka ji. In dai suna na Riƙayya kuma nono na ka sha, to wallahi muddin ka auri yarinya nan ni kuma a ranar zan tsine maka." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya dace kalmar da Arshad yake ta nanatawa a ran shi. Ya kasa motsi, ya kasa cewa komai. A ran shi ya ce, wannan shine abin da nake gudu tun ranar farko.
Momi na gama faɗin hakan ta wuce sama, haka Aima ma ta bi bayanta tana jin kamar an tsindima ta a aljanna. Suka bar shi shi kaɗai a tsaye. A hankali ya nemi kujera ya zauna ya sunkuya da kansa, sannan ya sa hannu ya dafe kan da hannu biyu. Ya fi minti 20 a haka, can ya ji an dafa shi, yana ɗagowa suka haɗa ido da Dad. Kallon shi Dad ɗin yake yana ƙoƙarin ya fassara yanayin da yake ciki. Da sauri Ashir ya miƙe tsaye ya fara ƙoƙarin saita kanshi, cikin ƙoƙarin danne abin da ya tokare mishi ƙirji ya ce, "Ina wuni, Dad?" Sai da Dad ɗin ya ɗan ƙara ƙure shi da ido tukuna ya ce, "Lafiya kake kuwa?" Murmushi kawai Arshad ɗin ya ƙaƙalo kafin ya ce, "Alhamdulillah. All is fine, na gaji ne kawai. Bara na yi freshening up na kwanta." Ya ƙara shi magana da ƙoƙarin barin wajen, dan ya lura da kallon da Dad ɗin ke mishi, yana so ya gane yanayin shi ne. Har ya ɗan ya gaba ya ji Dad ya ce, "Arshad." Tsayawa kawai ba tare da ya juyo ba. A jiya zuciya Dad ɗin ya sauke kafin a hankali ya taka ya ƙarasa inda yake. Ya tsaya a gaban shi yana sa hannu ya dafa kafaɗar shi. Cikin kula ya fara magana. "Son, irin haka is normal. A lokuta da dama, ma'aurata ba sa tashin samun matsala sai ya rage 'yan kwanaki kaɗan da aurensu. Ka kwantar da hankalinka, kar ka sa komai a ranka. Za ku shirya sun, komai zai wuce kamar bai faru ba. Wannan da aikin shaiɗan ne, don haka kar ka bari ya galaba a kanka. Allah ya muku albarka." Cikin siga zola ya ce, "Nan da jibi ka zama magidanci. A nan ne za ka fara fuskantar rayuwa da ƙalubalen da ke cikinta. Don haka gara ma ka shirya. Kar ka bari 'yan ƙananan abubuwa su yi breaking ɗinka." Da ƙarfi Arshad ya taune leɓensa na ƙasa, yana jin yadda zuciyarsa take tafarfasa. Ba ƙaramin kokawa ya da maƙogaro da harshensa ba, kafin ya samu suka ba shi haɗin kai wajen furta kalmar "Insha Allah Dad, thanks a lot." Murmushi Dad ɗin yi, sannan ya ɗan bubbuga kafaɗarsa da hannunsa ke kai, ya ce mishi "Good night." Daga nan ya nufi hanyar ɓangarensa. Ya bar Arshad ɗin a tsaye a wajen. In banda ajiyar zuciya babu abin da Arshad yake saukiya a jajjere. Ganin ya fara ganin duhu-duhu, kar ya je ya faɗa a wajen ya sa ya lallaɓa ya nufi ɓangarensa shi ma, da ke nan ƙasa. Da kyar ya kai kanshi toilet bayan ya aje suit ɗin hannun shi a kan gado. Ko agogon hannun shi bai samu ya cire ba, yana shiga toilet ɗin ya sakarwa kanshi shawa ta ko'ina da ruwa mai mugun sanyi. Ya daɗe a haka kafin da kyar ya samu ya fito kayan jikinsa na ɗagar ruwa. Daidai na ya ji wayar shi tana ringing. Ya sa hannunsa aljihu ya zaro wayar ƙira iPhone 13 ya kalli screen ɗin. A take damuwa da ya samu ta ɗara ta dawo mishi sabuwa ta sake hauhawa sakamakon ganin mai kiran nasa. Har ta tsinke bai ɗaga ba kuma bai daina kallon screen ɗin ba. Yana a yadda yake wani kiran ya sake shigowa. A hankali hannunsa yana rawa ya ɗauka ya kai kunnensa kawai ya yi shiru bai ce komai ba. Cikin sanyin murya ta ji ta ce, "Ya Arshad." Ya ƙara sauke ajiyar zuciya yana limshe idanunsa da suka yi ja, wanda hakan ya ba hawayen da ke addaba zuciyarsa damar zubowa ta ido ɗaya, kafin ɗaya idon shi ma ya samu damar zubo da nashi hawayen. Ajiyar zuciya ta ji kawai yana saukewa a jajjere. Hakan ya sa a ɗan ruɗe ta ce, "Ya Arshad, kai mun magana please, baka da lafiya ne? Me ya faru?" Da kyar ya ƙara sa bakin gadonsa ya zauna, don ya fara rawar sanyi ba kaɗan ba. Yana zama wata wawayar har shawa ta kece masa, wadda ta sa Huda miƙiya daga kwancen da take, kafin ta ce, "Mura ko? Sorry. Sannu, ka sha magani?" Sai a sannan ta je ya yi magana. "Huda." "Na'am," ta amsa da sauri. Dama so take ta je ya furta wani abin, dan shirin nashi ba ƙaramin tsorata ta yi ba. A hankali ya ɗan yi tari kafin ya ce, "Do you love me?" Ta ɗan ji kunyar tambayar, amma jin yanayin shi da kuma muryar shi wata iri ya sa ta ce, "Yes, a lot." A hankali ya ce, "Say it." Ta yi shiru kafin a hankali ta ce, "I love you."
Sai da ya limshe idanuwansa sannan ya ce, "To what extent?" Ya sake jeho mata wata tambayar. Zuwa yanzu kan ya ɗan fara birkita mata lissafi. Hakan yasa ta ce, "Ya Arshad, menene yake damun ka ne?" Ta yi masa tambayar kamar za ta fashe da kuka. Cikin tsare gida ce, "Just answer me. How much? To what extent zaki iya zuwa domin ki ga mun mallaki junanmu?" Ita dai ba abin da take fahimta zuwa yanzu. Gashi tana jin yadda muryar shi take season. Daurewa kawai ta ce, "Kamar yaya?" Dan da gaske bata fahimta ba. Da kire daidaita numfashinsa kafin ya ce, "Idan mamanki ta ce ki haƙura da ni, za ki haƙura?" Sai da ya sake maimaita mata tambayar tukuna ta ce, "Mama ba za ta ce min haka ba. Ba za ta ce in haƙura da kai ba. Menene ya faru? Na kasa gane komai." Bai ba ta amsa ba sai cewa, "Idan mama ta ce ki haƙura da ni, za ki haƙura?" Ta kasa fahimtar inda ya dosa. Kawai sai ta yanke shawarar ce masa, "Ya Arshad, ai albarka iyaye ita ce abin da ake buƙata. In ba su da niyyar saka, menene amfanin auren da za a yi babu albarka?" Ya rantse idanun shi da ƙarfi, numfashinsa wani na korar wani. Tana jin yadda yake numfasawa. Da haka duk sai ta sake ruɗewa ta hau kiran sunansa, amma ya ƙi kula ta. Ƙarshe ma wani irin tari ta ji yana yi. Ya yi kusan minti 3 yana tarin, Hudan na kuka tana kiran sunan shi amma shiru. Wanda haka sai da ya farkar da Sakina da Khadija amarya 'yar Anti Zainab wanda suke ɗaki ɗaya tare. Ganin yadda duk ta ruɗe ne sa Sakina ta shiga tambayar ta. Karɓar wayar Sakina ta ita ma ta shiga kiran sunan shi. "Are you there? Are you okay?" Amma tsir kake ji, ko tarin babu. Rikicewa suka yi. Da kyar idea ta faɗo wa Sakina, hakan yasa da sauri ta ɗauki wayarta ta danna kiran Aima. Sai da kiran ya kusa tsinkiya tukuna aka ɗauka. Cikin gigita Sakina ta ce, "Aima, ina wuni? Sorry na tashe ki. Ya Arshad ne ba shi da lafiya. Dan Allah ko za ki gaya wa Dad yana gida a duba shi, ko kuma ki tura wani wanda yake kusa." Shiru Sakina ta ji an yi, hakan yasa ta sake cewa, "Aima." Ajiya zuciya ta ji Aiman ta sauke sannan ta fara magana. "Ki turo Hudan mana ta zo ta duba shi. Daga nan ma sai su sorting out decision ɗin da ya kamata su yanke. Beside, anan babu wanda zai kula da shi saboda rashin lafiyar shi ba za mu iya mishi maganin ta ba. Spoiler alert. Bara ki ji abin da ya ja masa ciwon. Mami ta daɗa zu at last ita da Smom. Sannan ta ce ya haƙura da auren Huda ko kuma ta tsine mishi. Wannan shine abin da ya janyo mishi rashin lafiya, na riga na sani." Tana gama faɗin hakan ta aje wayar. Kamewa Sakina ta kasa cire wayar daga kunnenta. Sai da Hudan ta taɓo ta ta ce, "Ya ake ciki, Sakina?" Tukuna ta yi firgigi ta daga tunanin tashin hankalin da ta faɗa na 'yan sakanni. Dama ita bata taɓa faɗa kowa ba ne, amma haka kurin idan ta tuna mami bata san dalili ba, sai ta ji gabanta yana faɗuwa. Dan bata sanya tsakaninta da Huda zai kasance ba. Kuma ta lura kamar Arshad ɗin yana ta saurin ayi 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 auren nasu, su ma bar ƙasar. Tabbas sai yanzu ta fahimci dalilinsa. To amma me yasa ya Arshad zai so ya haɗa ta da surukar da ba za ta amshe ta ba? Duk kuwa da tsananin ƙaunar da suke wa juna, ai da san haƙura. "Sakina, akwai matsala ne?" Muryar Hudan cikin rauni ta katse mata tunaninta. Ta juya suka haɗa ido. A take wani tsananin tausayinta ya rufe ta. Dan ba ta jin a cikin shekaru 3 nan akwai wani lokacin da take hango tsantsar ƙaunar Arshad a idanun Hudan kamar wannan lokacin. Da kyar ta iya ce mata, "Aima ba ta gida. Bari in kira ya Awal." Ta faɗa hakan tana miƙewa ta fice daga ɗakin gaba ɗaya. Kwata-kwata Hudan bata gamsu da maganar tata ba, da haka ta miƙe ta bi bayanta. Suka bar Khadija wadda ita ma bata wani yarda da maganar Sakinan ba, idan ta lura da yanayin da ta shiga tun fara wayar da wadda suka kira da Aima. Tana fita ta samu damar zubar da ƙwallo da take ta ƙoƙarin riƙewa. Yanzu ina mafita? Me ya abin yi? Su ne tambayoyin da suka toshe mata kwanya, sannan ta kasa samun mai bata amsa su. Dama 'yan layi ya sun fara ƙananan maganganu suna cewa Allah dai ya sa tarihi kar ya maimaita kansa. Ita Maryam bata daddara da family ɗin Abba ba, tunda shi kanshi Abban yayi mata, shine za ta aura Huda nephew ɗin shi, dan kawai ta ga yana da masifar kuɗi. Ga dai Ummu ita da ta auri safa-safa, hankalinta a kwance, rayuwarta gwanin ban sha'awa. Amma har yau ita bata samu kwanciyar hankali ba a ta dalilin so da buri. Ta manne wa mutumin da ya fi ƙarfinta nesa ba kusa ba. Jan ƙara buɗe ɗakin nasu ne sa ta goge hawayenta da sauri, sannan ta lalubo lambar Awwal, ba da ranta yana so ba ta kira shi. Bacci bai daɗe da ɗaukarsa ba, dan bai daɗe da kwanciya ba, amma yana fara baccin ya hau mafarkinta. Yana cikin mafarkin nata ƙarar wayar shi ta katse masa mafarkin. Kamar ba zai juya ba bayan ya farka, sai kuma ya tunanin ko grandpa ne. Da haka ya tsaki ya lalubo wayar akan bedside, ya amsa yana kara ta a kunne ba tare da ya duba mai kiran nasa ba.
Jin shiru ya sa ta ce, "Ya Awal," a hankali. Buɗe idanuwansa ya da kyau kafin ya zaro waya daga kunnensa ya kalla sosai ya tabbatar ita ce, tukunna ya mayar da waya kan kunnensa. Ya miƙe zaune yana addu'a Allah ya sa lafiya. Da ya san ba ƙaramin abu ba ne zai sa Sakina ta kira shi kuma cikin daren nan. Sai da ya sauke ajiyar zuciya kafin ya ce, "Haufa." Da lokaci ɗaya ran shi ya ɓaci bayan ya tuno ita da Ashraf ɗazu. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ce masa yaya Arshad ne suke tunanin ba shi da lafiya. Dan yanzu ma kamar su maye suna cikin waya da Huda. Ta san watakila Hudan ce ta fito ɗazun, kuma watakila tana tsaye a bayanta. Da haka ta takaita maganarta, sannan ta ce don Allah ya je ya dubo shi. Okay kawai ya ce, daga nan ya kashe wayar ya miƙe ya faɗa toilet. Ya ɗan ɗaure fuska sai ya canza zuwa jallabiya tukunna ya fita. Sai da ya daddana a gateman ɗin zagi tukunna ya bar shi ya fita. A cewar shi daɗi ya hana a bar shi ya riƙa fita cikin dare. Sai mita yake shi kaɗai a mota, haka ya isa gate ɗin estate ɗin empty. A ran shi yana ayyana da mutane sun san halin da yake ciki, to da ko kallon shi ma ba za su dinga yi ba. Komai ɓata mishi rai yake tun ɗazu. Allah ya so shi bai samu matsala da mai gadin main estate ɗin ba. Sai da ya roƙe shi akan ya bi a hankali, kar ya bar grandpa ya gan shi, dan zai iya cewa a bakin aikin shi. Janjana kai kawai ya wuce ciki. Ya daɗe yana ƙwanƙwasawa. Jin shiru ya sa yanke shawara ya kira layin Aima, ya ce mata ta kira layin wata a cikin masu aikin gidan ta zo ta buɗe mishi ƙofa. Dan da Sakina ta kira ta bacci ya ƙaura daga idanta. Tana cikin chatin kiran shi ya shigo wayarta. Ta daɗe tana kallon lambar, kasancewa ta daɗe da goge lambar shi, amma tana nan a kwakwalwarta. A take jikinta ya mutu. Sai da wayar ta kusa tsinkiya tukuna ta samu damar amsawa. Cikin sanyin jiki ta kara waya a kunne ta ce, "Hello." Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Aima, Arshad is sick. Na zo duba halin da yake ciki kuma ƙofar an ki buɗewa. Can you do me a favor? Ki kira wanda kika sani a cikin gidan ya zo ya buɗe min? It's an emergency." Dan da ya fara magana ta limshe idanunta har ya kai aya. A hankali ta ce, "To" kawai, ta tsinke kira. Kamar minti 5 ya ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar. Ana buɗewa ya kutsa kai ciki ba tare da ya kalli bayan ƙofar ba inda take. Ya hanya ɓangaren Arshad direct. "Ina wuni?" Ya ji muryarta. Dan jiyowa ya kalle ta, a ran shi ya ce ashe ta dawo. Ba yiwuwa fallasa ya ce, "Lafiya," kawai. Ya juya ya nufi hanyar ɓangaren Arshad. Ya ƙara haske sai dai ya ɗan rame kaɗan. Ya ƙara kyau. Ta faɗi a ƙasa ranta. Ba ta san dalili ba, amma ta ji zafin yadda ya yi mata. Ta so ta koma sama kawai abinta, amma sai ta tsinci kanta da kwaɗayin bin bayansa. Da haka ta rufe ƙofar ta nufi ɓangaren Arshad. Direct main palo ɗin da ke ɓangaren Awal ya nufa, yana shiga ya gan shi ya sha a ƙasa da jiƙaƙƙun kaya. Da sauri ya ƙarasa wajen ya durƙusa ya hau jijjiga shi yana kiran sunansa. Daidai nan Aima ta shigo. Duk da fushin da take da shi, hakan bai hana ta fashewa da kuka ba da ganin halin da yayan nata yake ciki. Da sauri Awal ya juya gare ta ya ce, "Yi maza Aima, ɗebo ruwa a toilet, yi sauri please." Ya faɗi cikin gigita da kiɗima. Da gudu ta nufi toilet ɗin ta ɗebo ruwa ta fito. Tana zuwa Awal ya amsa ya hau yayyafa masa. Sai da suka fidda ran ma zai farfaɗo tukunna wata irin wawuyar ajiyar zuciya wadda ta haɗo mishi tare da tari. Awal ne ya ɗan ɗago shi kaɗan ya hau buga mishi baya yana jera mishi sannu. Da kyar ya samu tarin ya tsaya ya shiga jejjera ajiyar zuciya. Sai da Awal ya kama shi ya kai shi kan gadonsa. Tukunna ya zaro waya ya fara ƙoƙarin kiran family doctor su. Kamar Arshad ɗin ya san me yake shirin yi, ya ce masa, "Kar ka kira kowa Awal. I'm fine, please." Kallon shi Awal ɗin ya kafin ya ce, "Don Allah kar ka gwada yin wannan taurin ka. Ka bari a kira shi ya duba ka kawai." Cikin ɗan fushi Arshad da ce, "Awal, zamewa ne na faɗi fa na buga kaina. Yanzu kuma na farfaɗo. Ka gaya min idan akwai abin da daktan zai iya min idan ya zo bayan wanda kuka min." Dan ƙura mishi ido Awal ya kawai. Ya tsaya yana kallon shi. A hankali Arshad ɗin ya koma ya jingina jikin gado. Sannan ya ce, "Sorry." Ajiyar zuciya Awal ya sauke kafin ya ce, "Are you sure that is all?" Arshad ya jinjina kai. Amma Awal bai gamsu da maganganun shi ba. Sai dai ya ga kamar yana son ya zama shi kaɗai ne. Don haka ya ce mishi, "Shi kenan. Allah ya kare gaba. Ka kira su da hankalinsu ya tashi sosai. Sannan don Allah ka sauya kayan jikinka. Sai da safe." Ok, shi ne abin da Arshad ya ce, sannan ya ƙara da cewa, "Thanks a lot." Murmushi ya kawai ya ce masa, "Good night." Daga nan ya nufi hanyar fita. Kallon Arshad Aima tai, ta ce, "Ka kira wayata in kana buƙatar wani abun." Ya jinjina mata kai, sannan ya fara ƙoƙarin miƙewa don canza kayan jikinsa. Gana haka ya sa Aima ta yi mishi sai da safe, ita ma ta juya ta bi bayan Awal, wanda har ya kusan ficewa.
Sai da ya kusan isa ƙofar fita ta main falo, tukuna ta samu ta cin masa, ta wuce ta isa bakin ƙofar ta sa hannu ta buɗe. Ba tare da ya kalle ta ba, dan shi har ga Allah ta fara kula da shi, ya sa kai zai fice. Ta daure ta ce, "Mun gode, sai da safe." "Allah kai mu," ya amsa, daga nan ya fice. Ta jima a falon bayan ya fita, daga ƙarshe ta nufi ɓangaren Arshad. Har ɗakin ta leƙa, ganin ya yi bacci ya sa ta fita, ta nufi sama ta koma ɗaki. Da kyar ta samu bacci ya ɗauke ta. Shi ko Arshad, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Yana jin ta lokacin da ta shigo. Baya son ganin kowa, shi yasa ya baccin ƙarya. Ko hudan text kawai ya tura mata cewar he's okay. Kafin safiya ya gama yanke yadda zai yi da yadda zai ce wa mami. Amma yana ɗanɗar, ga fargaba, ga tunani barkatai. Shi yasa zazzaɓi ya ce salamu alaikum. Tab. Wai in ji Ala ya ce lamura sun yi jimurɗa. Eh, lamura sun cakuɗe wa Arshad. To a wannan lamari na Arshad dai, ɗayan biyu. Ko dai dama matan nan ba rabansa ba ce, ko kuma rabon da ke tsakani ya kashe uwarsa. Ko ya za a ƙarƙe? Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.